Barkanmu dai masoya shirin 77%, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin na matasa mafiya rinjaye Afirka. Matasa, ni ne Ed Micah Jr. A cikin wannan shirin za mu yi duba ne ga fasaha da zane-zane da kuma masu hazaƙa duk faɗin nahiyar Afirka. Da farko, Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, inda masu ƙirƙire-ƙirƙire ke juyar da shara zuwa fasaha. Sannan a cikin babban birnin Kinshasa an tafka muhawara kan abubuwan da 'yan Congo suke buƙata domin su kai mataki na gaba. Daga ƙarshe, ɗan Najeriya kuma mazaunin Birtaniya wato 'Yan Kalori ya bayyana yadda ƙirƙire-ƙirƙirensa suke kunshe da zane da kuma labari. Yanzu idan a shirye kuke kamar ire, to bari mu faro daga Jamhuriyar Congo. Ƙasar da aka sani da albarkatun ƙasa da kuma dazuzzuka da kuma wani kiɗa da aka sani rumba. Amma shin kun san cewa nan ne kuma gidan fasaha mai tarin fa'ida? Galibin masu fasahar Jamhuriyar Congo suna yawan fitowa a bukukuwan baje kolin fasaha a duk faɗin duniya. Amma a yau za mu haɗu da wasu masu fasaha 'yan ƙasar Congo da ke tasowa wanda aikinsu ya sa yanayin fasahar birnin Kinshasa ya yi matuƙar kyau.
Dangane da ayyukanmu, muna bin kan hanyoyi ne gurin da mutane suke, domin idan muna baje kolinmu a cikin ɗakunan tarurrukanmu babu wanda yake kallon mu. Iya manyan mutane ne kaɗai suke kallon mu a can. Amma muna son al'ummar ƙasar Congo su gan mu, 'yan Afirka kamar mu.
Sunana Patrick Kitete, ni mai fasaha ne a Indaku La Ebe Estabel. Ni nake koya kaina aiki. Ban taɓa zuwa makarantar koyar fasaha ba, na kai tsawon shekara 7 ina fasaha.
A tsakiyar shahararriyar unguwar Motangi da ke birnin Kinshasa nan ne mai fasaha ya tara kayayyakinsa na Daku ya Label, wato gidan rayuwa mai kyau. Wannan unguwa ce ta masu koyar da fasaha kamar Patrick, da suke son samar da rayuwa mai kyau ta hanyar ƙirƙira.
A baya mutane da ƙyar suka gane idan na koma gida, sai kowa ya zo yana kirana ya ce kana ina, zan iya gaya musu cewa ina gida, sai su dinga cewa a'a baka gida, kana can kogi ko kuma ka tafi tsince-tsince a bola. Amma bayan wani lokaci daga bisani sai na fara yi musu bayani, a'a aikin fasaha ba a bola ba ne ba, ina mayar da bolar ne zuwa fasaha. Amma a hankali a hankali a hankali kuma sai suka dinga fahimta ta.
Sa'ilin da ahalinsa da kuma al'umma suka karɓi zaɓinsa, samun kuɗin da ya danganci rayuwarsa da al'amuransa na yau da kullum shine abu mai wuya. Duniyar fasaha ta Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tana da tsari na kanta mai girma wajen tara abubuwa irin waɗannan ko kuma goyon baya na masu fasaha 'yan ƙasar Congo da suka yi fice da kuma wasu 'yan tsirarin ayyukan fasaha na ƙasar waje ga masu fasaha a nan domin samun damar sayar da ƙirƙirar tasu.
Akwai matsaloli a kodayaushe. Akwai mutanen da suke zuwa nan gurin su canza labarai, wasu kuma mutanen suna zuwa ne su ce zan sayi wannan akan euro 500, sai kuma su ɗauka daga baya kuma sai mu ga sun je sun sayar da shi akan euro 25,000 ko kuma 30,000. Kuma babu wani abin hasafi ko kuma lada ga wanda ya ƙirƙiri wannan fasahar, saboda muna da yara kuma muna biyan kuɗin hayar gidajenmu kuma ga iyalai.
Parce qu'on a des enfants, on a des maisons à louer, on a des familles.
A wajen Kitete madubansa su ne makaman shi, suna tilasta shi ya tuhumi kansa da kuma rayuwa da kuma matsayi.
L'Afrique était vraiment unie avant les colons. Mais après
A da nahiyar Afirka haɗe take guri ɗaya, amma daga baya Turawan mulkin mallaka suka zo suka gutsutsura mu kamar kek. Idan kana duba fasasshen madubi ba za ma ka iya ganin kanka gaba ɗaya ba. Irin abin da ya faru ga Afirka kenan, musamman ma a Congo. Kuma a lokaci guda hakan shine ma ya bankaɗo mana da kyawun abin.
Et en plus de cela, le miroir exprime la beauté. Les autres nous croyaient comme des sorciers.
An kira mu da masu sihiri da masu laifi, amma daga baya da yake ana hulɗa da mu, saboda zama tare da mu sai suka fahimce mu.
Mais après, en nous regardant, en restant avec
Kuma sannan muna yi wa al'ummar mu aiki mai girma ta hanyar tsince musu shara mu juyar da ita zuwa abin fasaha domin farfaɗo da Kin la Belle, wato kyakkyawar Kinshasa. Domin kuwa a halin yanzu garinmu cike yake da bola.
La belle. Parce que maintenant, on n'est plus qu'une la belle, c'est qu'une la plus belle, quoi.
Abin da kawai zan faɗa, kai, lallai samar da wani abu daga shara hazaƙa ce mai girma a nawa ra'ayin. Sai dai fasahar 'yan Congo bata taƙaita ga 'yan kasuwa kaɗai ba, har ga faɗin duniya. Ko kun san Kwanan nan ƙungiyar UNESCO ta ƙara al'adar Rumba ta 'yan Congo cikin jerin abubuwan da tarihin ta taɓa gani a duniya. Ana yawan ɗaukar nau'in kiɗa da raye-raye a matsayin sautin kiɗan gargajiya a Congo wajen biki ko kuma jimami. Duk da haka, ba duk 'yan Congo ne suke jin ana yaba wannan al'adar tasu da kyau ba, musamman a Kinshasa. Mun haɗu da wasu masu sana'ar fasaha ko'ina cikin ƙasar, sun bayyana mana irin gwagwarmayar da suke fama da ita kafin a karɓe su don taimakawa aikinsu. Hakan ne ya kai mu kan titi domin tattaunawa.
Jama'a barkanmu dai, sunana Wendy Bashi kuma kuna kallon shirin 77%. Ga mu a nan cikin Kinshasa da ke Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Ko ina a cikin wannan birni cike yake da kaɗe-kaɗe da ayyukan fasaha. Don haka a yau za mu tattauna game da al'adu da kuma yabon da ake yi wa abubuwan gargajiya. Bari na fara da gwanina na farko, Alesh, ko za ka iya gaya mana abin da ake nufi da fasaha?
To, fasaha? A ganina abu ne wanda yake a bayyane. Fasaha wani ɓangare ne da yake bayyana yadda muke, wanda yake nuna ainihin kai waye. Don haka a taƙaice, fasaha ita ce mu, iyaka kenan. Abin da kawai ake nufi kenan. Kin gane?
To bari mu koma wajen Oracle. Kina ɗaya daga cikin mata mawaƙa na farko a nan DRC. Tabbas kin sha fama da ƙalubale mai tarin yawa kafin ki kawo inda kike a halin yanzu. Shin ko za ki iya gaya mana cikas ɗin da kika sha fama da shi a tsawon wannan lokacin?
Ito da farko dai ina ganin kasancewar mace a duniyar mawaƙan gambara ba a ɗaukata da daraja da ta wuce na rumba. Ya riga ya zama matsala. Kin ga akwai mazan da suke yi miki kallon me wannan mata take yi a waƙar gambara. A halin da nake ciki, dangina suna tare da ni akan sana'ar da nake yi ko da babu wanda ya amince da abin da nake yi. Ko da ake kallon mu masu dogon buri, ake mana kallon mahaukata da muke yin abin da ya saba da duniyarmu.
Na juyo gare ka Christian Lumu. Jam'iyyar ku ce take kan mulki a yanzu. Ta wace hanyar za ku tallafa musu?
Concrètement.
Nous prenons notre temps d'abord de les écouter, étant que peuple.
Da farko dai muna bayar da lokacinmu mu saurare su a matsayinmu na mutane, muna matsa wa gwamnati lamba musamman akan mutunta haƙƙin mallaka. Sannan kuma mukan yaƙi akan satar fasaha domin suna samun kuɗi da fasahar. Wannan ita ma sa'a ce.
Aussi une profession.
Alors vous dites que vous travaillez en termes de droit d'auteur. Moi, je vais directement.
To ka ce kuna aiki akan matakin haƙƙin mallaka. Bari na je gurin Baya Tamala a game da haƙƙin mallaka a nan DRC. Shin ka yarda da abubuwan da Christian Lumu ya faɗa? Ko kuma kana da abin da zaka ce a kai?
Ina tunanin hakan dai akwai yunkurin da aka yi a baya, amma ba su yi wani tasiri ba, ba su yi tsari ba saboda ma'aikatar al'adu ba ta sa hannu sosai a ciki ba. Shi ne matsalar.
Wato abin da kake faɗa mana a halin yanzu shine a game da abubuwan haƙƙin mallaka da kuma manufofin al'adu babu wani abin da ka gudanar, shi yasa ka ce baka amince ba.
Tabbas akwai yunkurin da tsofaffin ministocin da suka gabace mu suka yi a baya na al'adu don gudanar da hakan, wanda su ne suka fitar da tsarin tun asali, amma duk lokacin da wani sabon ministan ya shigo sai ka ga abin baya yiwuwa. Ana ta adana fayil-fayil a cikin durowa. Muna tambayar kanmu, wai menene ke faruwa? Ko dai mutane ba sa yin abin da ya kamata ne?
Mun gode ƙwarai da gaske, bari kuma na sake koma wajen Alesh.
Kamar yadda Lumu ya ce, yana goyon bayan mu akan batun hakkin mallaka. Zan tsaya akan wannan lamarin yanzu. Na kai shekara 2 ina shari'a da wani babban kamfanin giya da ya keta min hakkin mallakata. Kuma na gabatar da duk wasu hujjojina. Abin da ke faruwa yanzu, adalci ya ɗauki tasa hanyar ta daban a ƙasar nan. Ni a matsayin ɗan ƙaramin kiyashi wanda bai da dala 100,000 da zai ba da cin hanci, na tsinci kaina ina ƙalubalantar dodannin nan, ina ƙalubalantar 'yan siyasarmu masu yawan cin hanci da rashawa, magoya bayan mutanen da ke cikin wannan da'irar. Sannan kuma akwai zargin cin hanci da rashawa a matakin shari'a. Abin baƙin ciki ba a yi wani abu game da lamarin cikin shekaru 2 da suka wuce ba. Kuma a haka wannan ita ce rayuwar da muke ciki a yanzu.
Mun samu ƙwaƙƙwaran misali a nan daga wani mai fasaha da aka tauye wa haƙƙinsa. Mr. Lumu yana magana ne akan haƙƙin mallaka. Jam'iyyar ku ce take mulki a ƙasar nan, me kake so ka ce game da abin da muke ji?
Abin da yake cewa shine dalilin da ya sa muka hau gadon mulkin. Shugaban ƙasa ya sha faɗa mana, ya maimaita a garin Goma. Ya ce idan muna da matsala ta gaske da tsarin shari'armu, ba za mu iya Ƙasarmu ba. Canza ƙasa ya zama lallai sai da hannun kowa.
Za mu duba tsare-tsaren saboda a nan muna da masu fasahar da ke magana akan haƙƙin mallaka da magana akan darajar ayyukansu. A wannan bigiran, shin kuna jin cewa ana tallafa muku?
Nous sommes une structure
Mu ne tsarin 'yan Congo, mun nemi taimakon cibiyoyi, amma hakan bai yiwu ba, bai yiwu ba, kawai dai bai zai yiwu ba. A sakamakon haka ba mu da wani taimako, amma mun yi duk iya abin da za mu yi don mu taimakawa masu fasaha. Wannan shine aikin da muke yi a kan masu fasaha.
Les artistes d'ici.
To bari na juya kai tsaye gurin hukuma. Mr. Dibianza, me kake so ka ce?
Wannan matsalar duk duniya ce, sannan kuma haƙƙin 'yan siyasa ne, sannan kuma haƙƙin masu ruwa da tsaki ne, dole ne masu fasaha su yi faɗa. Mun samu waƙar mu ta rumba ta shahara a ɓangaren Turai albarkacin wannan mawaƙin ba tare da taimakon wani ɗan siyasa ba. Me yasa hakan ya faru? Sun gane cewa dole ne sai sun sayar da ayyukansu.
To, dangane da abubuwan da muka ji a yau, shin akwai wani fata a ɓangaren al'adun Congo?
Bon, il y a de l'espoir. Pour moi, il y a de l'espoir parce que
Eh to, akwai fata daga ɓangare na, akwai fata domin ba za mu daina yin abin da muka saba yi ba. Saboda akwai wakilan siyasa biyu da suka amince, kuma 'yan siyasa biyun da suka amince ba su da wani iko. Kuma a lokaci guda kuma suna ƙoƙarin ɗora mana laifi. Fatana shine Mr. Diyabanza zai taimaka mana ya nemo hanyoyin magance matsalolinmu. Mu kalli dukkan fuskokin da suke gurin nan a yau. Dada Casino wadda take yin manyan abubuwa yanzu. Me yasa Dada take samun tallafi daga gwamnatin Faransa da Belgium akan gwamnatin 'yan Congo? Na zagaye ƙasar Amurka, na zagaya cikin ƙasashen duniya, na sha samun tallafi daga gwamnatin Amurka da Faransa da Ingilishi da gwamnatin Belgium, amma babu daga gwamnatin Congo. Duk da haka, tun da na kasance ni mawaƙi ne a nan, ina biyan gwamnatin Congo duk bayan shekara 2, ina sabunta katina wanda ba shi da amfani a wajena. Me zai sa ka jagoranci ƙasa idan har ka san ba za ka iya mana komai ba? To, ina da abubuwan faɗa da yawa, amma zan tsaya a nan. Takaicin yana da yawa.
Bon, j'ai beaucoup de choses à dire, mais je vais m'arrêter là.
To bari mu karkare da Oracle. Shin akwai wani fata da 'yan Congo za su yi a ɓangaren al'adun Congo yanzu?
Ina nan akan maganata. Muna yin abin da muke yi ne saboda muna kishi, kuma muna son waɗanda za su biyo bayanmu su iya cewa an samu mutanen da suka yi gwagwarmaya saboda wannan manufar. Ina tunani a wannan ma'anar, eh, muna sa rai, amma akwai 'yar wahala kaɗan saboda bayanin da ya yi a baya. Idan mutum yana da shekaru 5 ko shekaru 3 kuma suka shuɗe, kuma saura shekaru 2 suka rage, bai kamata mutum ya yi mamakin fitowar waƙoƙi irin na Alash ba.
Mun kawo ƙarshen tattaunawar mu, mun gode da jimirin kasancewa da mu. Ku saki jiki ku ajiye mana ra'ayoyinku a shafukanmu kuma ku yaɗa.
Yin magana game da ayyukan fasaha yana bayyana ra'ayin mutane a kai. Amma a zahiri masana'antar masu fasaha da ƙere-ƙere na buƙatar tallafi da kulawa mai yawa daga gwamnati. Idan kuna so kalli cikakken muhawarar tamu sai ku ziyarci shafinmu na YouTube, kar ku manta kuma ku ajiye mana saƙo. Amma ba mu gama magana fasaha ba. Bari mu je Ghana mu game da tauraron da ke tashe Amoako Boafo. Bari mu tattara kayayyakin fasaha na duniya mu ɗauki hotunan zanensa. Amma ta yaya ɗan matsinci daga birnin Accra ya zama ɗaya daga cikin masu fasaha na zamani da ake nema a duniya? Bari mu je mu gani.
Ayyukansa na zane-zane sun taɓa miliyoyin zuciyoyi kuma irin haka ake sayar da su. Zanensa Amoako Boafo sun shahara a duniya. Mai zanen ɗan asalin Ghana wanda ake kwatanta zane-zanensa na ƙwararrun masu zane na ƙasar Australia, wato Gustav Klimt da Egon Schiele, ya ƙirƙiri sana'ar zane ta zahiri da hannuwansa biyu.
Kasancewa mai fasaha ko zane-zane a ƙasar Ghana yana da tabbacin cewa bai da wata sana'a, ai kamar mutum ne bai da rai ne, babu wani abu da za ka samu daga gare shi, kamar irin wannan mutum da ya san tun farko saboda iyayenka suna ƙaunarka, suna goya maka baya, amma za su fito fili ɓaro-ɓaro su gaya maka cewa babu abin da za ka samu daga wannan abin.
Ghanatta College of Art and Design.
Boafo ya halarci makarantar zane ta Accra. Sannan kuma a shekarar 2014 ya samu tallafin karatu a makarantar zane-zane da ke Australia.
Na sha faɗar cewa Amoako masassaƙi ne. A raina ji nake sassaƙa zanensa yake yi da ɗabi'unsa.
Ya ƙirƙiri wata sabuwar hanya na gani game da shafukan fata, musamman baƙar fata.
A karo na farko tun bayan zama Amoako Boafo a kwaleji, wasu daga cikin ayyukansa na farko suka shiga sahun baje kolin babban birnin Australia na 2021, hotunan kansa guda uku daga shekarar 2017.
Na kasance yanayin da nake buƙatar son na kalli kaina a daidai wancan lokacin sun yi ma'ana. Ina son zanen baƙar fata, kuma a nan garin Vienna ana da ƙarancin zanen baƙar fata. Zallar farare ne kawai. Wato kin gane, hanya ɗaya da zan ci gaba da zanen baƙar fata shine kawai da farko na dinga duba kaina.
A halin yanzu, cinikin ayyukansa sai karuwa yake ƙara yi, sannan kuma masu sha'awar tattara ababen fasaha sun samu aikin yi.
Zane na Amoako Boafo 6,800,000, miliyan 7.
A wani taron gwanjo na shekarar 2020, an sayar da ayyukansa wanda farashin siya ninka sau 15 akan abin da aka kiyasta sakamakon karuwar ayyukan zanen da baƙaƙe masu fasaha suke yi.
To, an sallama 7,200,000.
Haka kuma ana buƙatar ayyukan Amoako Boafo a duniyar kayan kwalliya, hatta Paris Label Dior sai da ya makale zane-zanensa a taron da aka gudanar a wannan shekarar. Yana jin daɗin nasarar da ya samu, amma yana ƙoƙarin kawar da zato. Sannan ya buɗe makarantar koyar da zane a nan Accra cikin unguwarsa domin tallafa wa sauran matasa masu zane-zane 'yan ƙasar Ghana su cimma burinsu.
A nan Ghana duk mun koyi yadda ake zanen fenti, muna da dabarun aiki, za mu iya yin wannan, amma gabatar da koyon yadda za a yi magana game da yin wani abu na daban domin a yi mai kyau shine abin da ba mu sani ba. Don haka ina ganin shine abin da nake son na koyar da su. Ina sa ran watakila za su fahimci hakan.
Boafo ya kai ƙololuwa, sai dai fa tsayuwa a sama shi ma wata fasahar ce mai zaman kanta.
Abu ne mai kyau mutum ya zama wani na musamman, amma duk da haka dole ne na san cewa ni ba kowan kowa ba ne kuma komai zai iya faruwa da ni. Haka kuma zai iya kuɓucewa idan mutum bai lura ba.
Mune maka fatan alheri a Mofa da duk sauran masu aikin fasaha da ke ƙoƙarin kaiwa gaci. Ci gaba da zama a can. Yawa, da yawa daga cikin ku kun yi musayar ra'ayyuka a shafukanmu na sada zumunta game da wannan abu. Mun tambayi cewa ta yaya za mu tallafa wasu daga cikin masu aikin fasaha da ke tasowa domin su yi rayuwa. Bari mu duba wasu daga cikin ra'ayoyin naku da kuke shigowa. Na farko ya fito ne daga Felix Shabekshire, yake cewa yana faruwa ne daga nagartattun mutane da ke da mukami a hukuma, waɗanda za su iya tantance tsantsan baiwa ba tare da sanin yadda za su amfana ba, idan da wannan baiwar tasu za ta samu juyi mai kyau kamar yadda ya kamata. Wannan shine abin da muka samu daga gare ka, Philip. Bari kuma mu karanto wani wajen. Umo A. Richard da yake cewa, kafin komai dole ne mu amince kuma mu yadda a matsayinmu na 'yan Afirka al'umma ɗaya. Mu yaɗa ilimi, mu yi amfani da abubuwan da ake samu a Afirka kuma mu daina ƙabilanci. Wannan shine abin da saƙon yake cewa. Ni ma abin da na yi niyyar faɗa kenan. Mun gode da wannan ra'ayoyin naku, yana da kyau mu dinga ji daga gare ku a koda yaushe. Kun san ita fasaha tana da nau'ika daban-daban kuma ana iya fara da ko'ina. Ma'ana dai Yinka Ilori wani fasihi ne ɗan Najeriya mazaunin Burtaniya wanda ya fara sana'arsa da zallar safa biyu. Ya mayar da ƙere-ƙerensa na ɗaukar ido zuwa kayan kwalliyar ɗaki da kayan wasan yara da guraren shaƙatawa a birane. Haka kuma Ilorin ya shiga sahun harkar fitar da gine-gine da burin samar da labarai cikin tsare-tsarensa.
Launi yana taka muhimmiyar rawa a sana'ata. Ya samo asali ne tun lokacin da ina ɗan shekara 7 ko 8 zuwa bukukuwan aure da hidimar coci da kuma bukukuwan gida. Sannan kuma 'yan Najeriya suna nuna wadata da dukiya a zahiri da kuma nuna alfahari akan al'adunsu. Saboda haka launi a gurina tarihi ne da ƙwaƙwalwa take ajiye da shi. Kuma ina iya tunawa asalin da ina yaro ƙarami yadda mutane suke son launi da kuma ma'anarsa a gurinsu. Sunana Yinka Ilori, ni mai sana'ar ƙirƙire-ƙirƙire ne mazaunin arewa maso yammacin London. Na fara ƙirƙire-ƙirƙire na shekarar 2011 ina ɗan ƙarami gurin aikina wanda ni kaɗai ne nake yi. Tun daga ƙuruciyata na kasance ina ƙaunar ƙirƙira, ina son kwalliyar cikin gida, kin gane, ina ƙaunar kayayyakin ɗaki da sauransu. Ina ganin Ɗaya daga cikin manyan abubuwa a gurina da na yi shine irin zaman da na yi a yanayin gida ɗan Najeriya, kasancewa ta ɗan Najeriya, sannan kuma na baro gidanmu ana ce maka kai ɗan Birtaniya ne, wanda a gaskiya abu ne mai nauyi a gurina. Na yi ƙoƙari na fahimci hakan, yadda zan rungumi dukkan waɗannan al'adu da nake ƙauna matuƙa har cikin ƙirƙirata ko tsakanin shaguna, kuma ina ganin abin da na yi shine ƙoƙarin bayar da labarai cikin ayyukana wanda na samo daga babata da babana zuwa cikin abubuwan da nake yi, misali kujeru ko tsarin gidaje ko kuma samfurin abun samarwa ko kuma kayayyakin ɗaki. Irin waɗannan su ne suka ja hankalina, sun ja hankalina ga bayyana labarai na cikin ayyukana ta amfani da irin tatsuniyar 'yan Najeriya wanda ake kiransu da Owe. Sun kasance misalai ne, kuma wannan shine abubuwan da na saba yi a kodayaushe. A ganina abin da aikina yake yi kenan, yana ƙoƙarin raya wasu lokuta da na shafe yayin tasowata. Haka kuma madubi ne ga rayuwata da kuma gogayyata. Yana da kyau ka ƙirƙiri wani abu da ke alaƙanta ka da abin da kake tunani ko kake muradi. Shin ko da ko kujera ce ko gada mai bi ta saman ruwa a Battersea ko Colour Palace, kowannenmu na da wani yanayi ko tunani da muke alaƙanta shi da wani waje ko wani gini, saboda abubuwan da duka muka fuskanta a baya. Duniyar tsare-tsare da zane ta masu hannu da shuni ce, da yawan mutane da ke cikin wannan masana'antar ba sa iya alakanta kansu da dabarata saboda ba irin rayuwar da na yi suka yi ba. Don haka ko da ba su alakanta ta da dabarata ba, wanda hakan ba wani abu ba ne, amma na fuskanci gwagwarmaya ta ɓangaren bayyana wa jama'a cewa ina so na nuna musu wata rayuwar da nake yi ta mahanga da kuma wacce na yi a baya. A ganina a haka ya kamata ya kasance dangane da kayayyakin gida da na haɗa, na fara aiki a kansu ne tun watan Maris na shekarar 2020 har zuwa ƙarshen shekarar bara. Na fara ne da haɗa wasu safuna a kan yanar gizo, sai na saka su na shiga wayata na ɗora hotunansu a shafin Instagram, kuma hotunan sun samu kusan like 3,000.
Ina ganin wannan ita ce hanyar kawo jin daɗi da ƙauna a cikin rayuwa. Kun san wata hanyar bayyana fasaha ta hanyar kiɗa? Za ku iya tambayar wani mawaƙi kuma makaɗi ɗan Ghana da ake kira Flowking Stone, kuma mun tarar da shi a can Ghana lokacin da yake gudanar da yawon rangadi cikin tsohon babban birnin Ashanti, wato Kumasi.
Akwaba, jama'a barkanku dai, ana kira na Flowking Stone. Sunana na gaskiya Konkon Boma. An haife ni a wannan birnin na Kumasi, a nan aka haife ni kuma shi nake so.
Kumasi shine birni na biyu mafi girma kuma babban birnin daular Ashanti mai tsawon tarihi. Har ila yau kuma birnin ya kasance mai alama ta yi wa Turawa mulkin mallaka na Birtaniya cikas. Mawaƙi kuma makaɗi Flowking Stone yana da alaƙa ta jini da dangin sarautar Ashanti, amma ba shi kaɗai yake da irin wannan alaƙar ta jinin sarauta ba.
Kowa da kowa a Kumasi yana jin sarauta a ran shi, saboda dukkaninmu tsatson sarki ne.
Ana iya jin tasirin sarautar daular Ashanti a ko'ina a cikin birnin ma. Kuma sarkin ne yake mallaka wannan gurin shakatawar wanda yake kunshe da cibiyar al'adun Kumasi. Flowking Stone ya kai mu ɗaya daga cikin shaguna domin nuna al'adun Adinkra. Wata alama ce ta gargajiya a Ashanti wanda ake yin su da hannu.
Suna isar da saƙonni na hikima, haka kuma yana nuna bambancin al'adu na Ashanti. Tufafina da hulata da sarƙoƙina da zobunana duk a cike suke da alamomin Adinkra domin suna nuna daga ainihin inda na fito.
Mun wuce ta tsakiyar Kumasi, babbar kasuwar Kumasi ta Kejetia. Ita ce mafi girma irin ta a yammacin Afirka. Fiye da 'yan kasuwa 10,000 ne suke sana'o'i a nan. Nan da nan bayan mun je gurin cin abincin da burge Flowking, guri ne da ake sayar da abincin gargajiya na 'yan Ghana. Kuma ana iya samun abubuwan ci masu yawa mai ɗauke da ɗanɗano na asali na cin abincin Efi Nku Chop Bar. Ana kuma samun shahararren abincin fufu da ke dafawa a sabon gurin.
A duk lokacin da zan ci fufu a matsayin abincinmu na gargajiya, ina cike da farin ciki.
Amma fa Kumasi ba iya sarauta da abincin alfarma ta tsaya ba, ta kuma shahara akan saƙin zannuwa na hannu wato kente, wanda ake amfani da shi cikin fim ɗin Hollywood mai suna Black Panther a matsayin alamar gargajiya ta Afirka.
Idan kuka ga bidiyoyina za ku ga cewa ina saka tufafin kente a wasu wuraren don kawai na nuna cewa ga garin da na fito. Domin hakan shi yake nuna ina wakiltar al'ummata a matsayinmu na 'yan Ghana kuma mutanen Ashanti kuma 'yan yammacin Afirka.
A ɗan baya kaɗan da inda muke kuma, Flowking Stone ne yake ɗauka hoton bidiyon wata waƙarsa mai suna Taking Over. Magoya bayansa na ƙwarai suna kewaye da shi cikin bidiyon a kan babura.
Yawwa, yawwa, kuna dai gani abin da yake faruwa kenan. Muna ɗaukan waƙar Taking Over ne, muna tare da magoya baya ga sunan. Nan kan titi ne, nan garin Kumasi ne. Yawwa, wannan shine alama da take nuna cewa za mu maye gurbi.
Shekaru aru-aru Kumasi ta kasance cibiyar al'adu na Ashanti da 'yan Ghana da kuma Afirka. Har yanzu zuciyarta tana bugu da ƙarfi ga kiɗan plucking.
To bayan wannan ziyara ta zuwa Kumasi, me kuke tunani game da wannan ziyarar ƙasar? Ina fatan dai kun ji daɗin maganganun da aka yi game da fasaha. Lokacin maganar fasaha ne, abin haushi mun kawo ƙarshen shirin anan za mu ja labulen shirin namu. Muna sha'awar ra'ayoyinku, don haka sai ku tuntuɓe mu a shafukan Facebook da YouTube ko kuma a shafinmu na Instagram. Kamar kullum za mu baku da mabuɗin kunne. Kuma babu shakka wannan zaɓin a yau bai wuce sautin Soul daga Kenya ba. Da waƙa.